Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Allah ya kai ki maka.
Larai.
Nazifi,
Larai.
ko dai mafarki nake yi?
Ba mafarki kike ba. Nazifinki ne.
Allah sarki. Dama kana nan baka manta da ni ba.
Ban manta da ke ba. Kina cikin zuciyata. Da soyayya ki na baggarin nan kuma da ita na dawo.
Ashe zan ƙara ganin ka.
Ga zahiri kin gani? Larai, na san irin haƙuran da kike yi da kuma irin haƙuran da kike yi da zama da sunan gida. To babu abin da zan ce maki a kullum shine sai dai in ƙara baki shawarwari akan ki ci gaba da haƙuri. Duk da dai ba su suka haife ki ba, amma matsayin iyaye suke a gare ki. Sana kuma haƙurin da kike yi ki ɗora wani saman wanda kike yi. Saboda Hausawa na cewa mahaƙurci mawadaci. Sana kuma duk wanda ya haƙuri to zai ga ranarsa. Mahaƙurci mawadaci. To ki ƙara haƙuri akan irin wanda kike yi.
Nazifi kenan. Irin wannan maganganun naka ne yake ƙara samun soyayyarka a zuciya. Sannan kuma nake ji a raina kamar nan gaba zan yi rayuwa mai daɗi kamar yadda kowane mutum yake rayuwarsa.
Insha Allah za ki rayuwa kamar yadda kowa ke rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali. Ke dai a har kullum abin da nake so shine ki riƙe ma amana da alƙawari. Kin san ni ina son ki, kuma na zaɓe ki a matsayin matata uwar 'ya'yana insha Allah. Fata na dai ki riƙe mana alƙawari da amana.
Kai ma ka sani ba ni da wani wanda nake so sama da kai.
Gaskiya ne, to Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Haba Nazifi. Me yasa sai da ka bari zuciyata ta gama sabawa da kai zaka tafi ka bani?
Yi haƙuri Larai, ba wai zan tafi in barki ba ne har abada. Karatu ne zan tafi na shekara 3. Kuma karatun nan zai amfanar da ni, zai amfanar da ke, sana zai amfanar da 'ya'yan da za mu haifa nan gaba. To ki yi haƙuri, insha Allahu idan na dawo da karatun nan da maganar auren ki zan dawo.
Ka san ganin ka a kusa da ni shine yake cire min kewan damuwan da nake da shi a cikin gidan.
Kada ki ji komai, ki yi haƙuri. Ba zan taɓa mantawa da ke ba. Domin zuciyata ta binne soyayyarki, ta killace ta abadan da'ima.
Shi Allah ya sa ka shi ya fi alama alkhairi.
Addu'an da zaki dinga mana kenan, domin ina son ki.
Nazifi, bayan tafiya ka ji abin da ya faru da ni.
Na'am Larai.
Baba ba shi da aiki sai neman kuɗi da ni.
Ki yi haƙuri Larai. Ba na nan ina birni wajen karatu, amma kina cikin zuciyata. Ina tunanin ki a koda yaushe kuma na san kina cikin damuwa. Kada ki damu, komai ya zo ƙarshe insha Allah, domin na dawo da niyyar aurenki. Komai zai wuce.
Yabba. Ina uwan wake me jika ji mun tattara a nan kuma.
Baba, barka da fitowa.
Yawa.
Barka dai.
Yawa. Mota waye wannan?
Mota na ne.
Eh?
Eh.
Waye ne wannan? Waye ne wai?
Nazifi ne.
Za ka yi wadar mai ya dora mana yarinya, wai za ka aure ta, ka jingine mana yarinya, haka za ka kai son bata ta gama balaga a gaban mu. Ba a yi ƙarya kace ka gudu.
Ba haka ba ne baba.
To.
Karatu ne na tafi. Kuma na gama karatun lafiya, na samu aikin, yanzu na dawo da shirin auren Larai.
Ayo, ya me kuma dan ka dawo yanzu. Sai me?
Yanzu karɓi wannan.
Na can banza ta To.
Karɓi wannan.
Gaba ɗaya?
Eh, naka ne wannan.
To. Ka yi diploma ne ko digiri?
Digiri ne.
To ka tabbata sun ka fara aiki?
Sosai.
Sun fara abin yanka albashi?
Eh, banki nake aiki.
A wajen fetur ne ko kuma banki?
Banki ne.
Allah maka albarka.
Baba, yanzu abin da nake so shine.
Ina Nazifi?
Gani baba.
Ni ka game mun komai.
Eh.
Alƙawarin da na ɗauka kuma ba zan juya ba.
To.
Ba wani mutum da zai zo canja min wani shiri. Ni abin da na shirya zan yi. A ce za a canja min shi.
Eh. To.
Ba ditijan banza ba ne.
To yanzu baba, abin da nake so shine so nake na auri Larai nan da sati 2.
Yawwa. An gama.
Yawwa, kada ka ji komai akwai.
An gama. Kai dai ka tabbata da ka je karatun nan ka fara aiki ko?
Na fara aiki.
An fara biyan albashi?
Ga su ita nan cikin mota a rataye.
A'a, ba mun kuma hannu mana kuma. Ɗana ne, kai ma ɗana ne.
Gaskiya ne.
Ina kike? Da kayan da ki je ki a ƙarasa sai ki dawo.
Larai zan dawo anjima da kai.
Kar ka damu mana kuma je ka mana. Ah!
To shikenan baba.
A je a gama shirye-shirye.
To shikenan, na je na ci gaba da shiri kawai.
Ka je ka bari shirye-shirye.
To shikenan baba, kar ka damu, akwai tanadinka na musamman da na ma.
Kai ne mutum. A'a. Allah kare mota.
A insha Allah da mota zaka fantama cikin ƙauyen nan sosai.
Madalla. Madalla.
Yawwa baba.
Akwai kura za ka sai mu.
To shikenan, kar ka ji komai.
Eh, in yi wanka in hau baya in zauna. A za lafiya ina mhm.
Eh, to shikenan, da irin askar nan ta sarakai, kar ka ji komai baba.
Allah wallahi. Madalla. Madalla.
Komai zan saya ma insha Allah.
Madalla, madalla.
Ni dai guri na a ɗaura mana aure nan da sati 2.
Sai ka aure ta gaya ma.
To shikenan baba.
Ita ka.
Na gode ƙwarai.
Je ka.
Na gode.
Je ka. Ye! Ye! Ka jin wata magana. Yaro kai. Bilal yaro kai. Ka gama karatun ka kai.
Taɓi jam. Wai wata sabuwa in ji 'yan caca ana wata ga wata. Ya za ka yi da sauran jama'a duk da ka ci kuɗinsu akan wannan yarinya? Gida nawa za ka raba ta ne? Ji nake dai mutum ɗaya dai za a aura mata.
Ni doka ne wata ba magana arziki zaki yi dan ta wannan din Allah na tuba.
Au, wannan ɗin ta tsiya ce?
Oh, kai.
Eh.
Ke da Allah da annabi.
Hmm. Hmm.
Hausawa sukan ce wanda ya san yadda zai goye kare, shi ya san yadda zai da bakinsa.
Hmm.
To na kinkin wahi zan goye shi, zan san yadda zan da bakinsa bai cije ni ba.
To. Ai kuwa wallahi ka matse shi sai ya dasa ma cizo a gadon baya.
Ke wannan yarin da zai auri wannan yarinyar dan masu kuɗi ne, sun aika shi ya gama karatu, ya sha karatu, yanzu aiki yake a banki.
Hmm. To.
Kuɗi ne da shi, kuɗi ne da shi tsabawa. Ko shi zai iya fito da ko ɗaure da aka yi wannan shi zai fito da ni.
Mhm.
Kuma alƙawarin ne a tsakanin su da tun ba yanzu ba.
Eh, da kaga kuɗi ba?
A'udhu billahi.
Amma da baka taɓa min zancen sa ba.
Kin ga Allah do annabi ni ne tufkata, ni ne san kuma inda zan in warware.
Gaskiya ne.
Ki ja bakin ki soke ki shiru. Ba wanki.
Haka ne, ran da ka sha ta fi ƙarfin cikinka, iyakaci na kallo.
Mama maganin abu Allah. Ai daura bashar dan sanda.
Eh, dama maganin abu Allah ma, amma Allah ya ce ka kiyaye. Ran da ka ji sanda a kanka ka ci kuɗin mutane ka gane.
Maman ka dubi gabanka, dibi abin da ke bayanka. Ai daura bashar dan.
Haka lamarin Allah yake. Ban taɓa zaton za mu yi aure ba. Sai yau gashi saura kwana 3 a sa ni a lalle.
Gaskiya ne. Wato Murja, yadda duk ke tunanin na nima haka nake tunani. To amma da gaba ɗaya tunanina ya koma tsammani na Lare zan aura.
La, dama ban mai da gulmar Larai ba.
Ba haka ba ne Murja. Wato ke kamata ma ce kin ba da labari. Ke da kanki kin san irin abubuwan da suka faru da kuma gwagwarmayar da aka yi ta yi.
Dama tsokanar ka nake. Fata na dai Allah ya sa ya zamo alkhairi a gare mu.
Amin. Amin. Amma hada Larai din a ciki ko?
Hatta ita mana ai ƙawata ce, ni da ita zumunci har abada.
Yawwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To kin ga yanzu sai ake ce da ni na Murja kenan.
To, ni dai na ga abin da wa'yansu da yawa ba su gani ba.
Haka ike mai gida.
Eh, na ga darasin rayuwa kuma na dawo na nutsu.
Mhm. Mhm.
Abin da na yi na rashin kirki a gidan nan akan musamman yarinyar nan Larai.
Mm.
Duk abin da ya faru a gidan nan shi ɗan da idanu. Da ke da Sa'a duk ƴaƴana ne, ko ba ni na haife ki ba, ni na haife ki.
Haka ne.
Mahaifinki Allah ya gafarta masa, da Allah ya karɓi ransa, ni ida ce in karɓe ki salin alin in ci gaba tarbiyyar ki tarbiyyantar da 'ya'yana, amma shi ɗan ya gifta ni ne ta wayansu abubuwa a kanki.
Amin. Mm.
To ita kwa rayuwa duk abin da kai wa ɗan wani, wallahi in baka yi wasa ba, in baka tuba ka daina, wallahi sai amana ka.
Haka ne, haka ne.
To kiwa Allah, kiwa annabi, ki haƙuri Lare.
Ba komai Abba, Allah ya yafe maka.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Wannan kuma aure da Allah ya tabbatar da shi, Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ya kawo kazancen ɗaki. Kuma ki ba aure sau da ƙafa, babu abin da za ki yi mana mu yanzu a duniya in ba zaman aure ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Allah ya miki albarka.
Larai, dan Allah dan Annabi dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki yafe mu. Na cuce ki yarinyar nan, na ci amanar ki. Na azabtar da ke a gidan nan, dan Allah dan Annabi ki yafe mu.
Ba komai.
Allah ya miki albarka. Allah Ubangiji ya baki zama lafiya da mijinki. Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ki zauna lafiya da mijinki, ki mishi biyayya. Ina yi bari na bari shine rayuwa aure. Kin gane?
Larai, ke yar uwata ce. Duk da na san na kuntata miki a cikin gidan nan, na so bakin cikin ki fiye da farin ciki.
A'a, Allah akbar kenan. Sa'a kenan.
Dan Allah dan Annabi dukkan abin da ya faru ki yafe mini, sharrin shedan.
Haka ne kam. Ai shedan ba ƙaramin azalimi ba ne, Allah ka raba mu da sharrin shedan.
Amin amin.
Ubangiji Allah baki zaman lafiya da mijinki, ki bi mijinki sau da kafa, aljannarki tana ƙarƙashin kafarsa. Ina yi bari na bari, duk abin da kika ga ransa zai ɓaci ki guje shi. Idan zai tafi wajen aiki ko kasuwa, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa a dawo lafiya. Yana dawowa da sauri a karɓo kayan da ya zo da shi. Ki mai shimfiɗa, ki bashi abinci, ki bashi ruwa, ki ne mai kalamai masu daɗi wanda zai sanyaya masa zuciyarsa, ko da an ɓata masa rai a kasuwa, wannan kalaman naki sai ya daɗa jin sanki a cikin zuciyarsa. Kin ga babanki tunda nake da shi, zai za a yi faɗan dai an ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa, amma ban taɓa yaji ba. Muna zaune gashi har mu fara tsufa. Dan Allah kar ki yo yaji, ki zauna lafiya da mijinki. Ita kuma yar uwarki ita ma ga tana ta yi zododo da ita, Allah bai kawo mijin ba, Allah dai ya bata miji na gari. Ga sai yanzu ni da ita ba wanda zai ce waye uwar waye.
Dan dugaji ai shine zai fito, shi za mu ba wa, shi za mu
Wa zai ba wannan kuɗin kullun a ƙara yake kamar kuɗin guzuri.
A'a, aiki ai ba ka cire yanzu.
A'a a'a, ni ba zan ba dan dugaji
Kin zo gaban yara kin girman kanki kuma kina neman ki abun nan.
To ai kai ka jawo, kai ka jawo.
Ina kansila a garin nan ni za a ci mutunci.
Wallahi sai mun ga bayan sa.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wallahi sai mun ga bayan sa wallahi.
Kasar ke da ba kullum.
Wallahi sai mun ga bayan sa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wanda rabul in shiga mana. Ka bari
shiga. Kai bari baya nan. Mu bi hanya kawai mu same shi. Ko? Mu yi na kawai da masu da shi hanya.
Wanda rabul.
Ka tsaya, ka tsaya fa, ka tsaya fa.
Kuma ga mai shi zan muku karin albashi wallahi. Ku bani guri zan yi kundin na ga Gafara, gafara, ba ni guri.
Bari mana.
Ban guri ina da na.
Ku bari mana. A'a. Ka ba.
Wallahi
Mu fa wakilan mai gari. Mu fa wakilan mai gari. Dole duk abin da muka ce fa za a yi fa.
Ai mun riga mun ɗau zafi Hakuri za ku ba.
Wakilan mai gari ne fa. Abin da nake so da ku ku yi.
Wannan ya ci amana ta ba.
Alhaji
Wannan ya ci amana ta.
Ku kwantar da hankalinku.
Da kaina.
Kai da kanka. Za ka sai wannan ta'annati.
Wannan ka. Wannan.
Abin da nake so kwantar da hankalinku. Mu tantance mu
Dan Allah ku rage mu.
Ai ba zan fara ɗau doka
Ake sa aka sa ma dan yarinya. Kai da mutum ne.
Ashe dan karamar yarinya ne kai.
Ya isa.
Ashe dan kwaila ne kai.
Ni duk ku ƙyale mu ni kaɗai aikin nan kawai. Ku ƙyale ne shari'a za ta hau kanka.
Alhaji Sun zo. Wannan rabul Allah ya taimake ka wannan rabul.
Allah ya baka nasara. Ka ji abin da ya faru a garin nan naka.
Kowa ya sani cewar a garin nan ni ba zan amince da irin wannan iskanci ba. Kai kansila.
Ranka ya daɗe.
Irin wannan abu da ka ɗauka ba daidai ba ne ba.
Wannan haka ne.
Allah ya taimake ka, shi da ya san hukunci ai bai kamata a ce ya ɗauka a hannunsa ba.
Ka tara matasa a ɗibi makamai ana yawo za a yi kisan kai a ƙasata.
A yi haƙuri. Rai ne ya ɓaci.
Alhaji.
Ranka ya daɗe.
Na sani ba daidai ba ne ba.
Haka ne.
A sa ka a gaba a yi ta tatsa, a yi ta tatsa kamar saniya.
Wallahi ranka ya daɗe. Tun fa ina karɓa fa ina hayyaci na har ta kai ta kawo karɓar ba hayyaci na nake ba. Sai dai kawai na kawo na baki.
To kuma kai ma kuma ba daidai ba ne in ka ji tatsar ta yi yawa. Yaya aka yi ne? Ita yarinya dai ba an aurar da ita ba? Muna addu'a Allah ba ta zaman lafiya.
Amin.
Kai kuma Ka ganka daga nan ba inda za ka.
Amin.
Amin. Amma duk da wannan addu'a taka, na rantse da Allah ba zan barka ba.
Allah shi ƙara maka lafiya.
Kuɗi da kasan ka karɓa hannun kansila.
Gaskiya ne.
Kuɗi da kasan ka karɓa hannun bawan Allah.
Wannan Na daɗe ban san riɗi ba.
Shine magana. To a yi ƙoƙari a fito da wannan kuɗi. Ko
Akwai yanda za a yi ranka ya daɗe.
Ga gona?
Gonarsa ta bakin rami.
Shi kenan.
Ranka ya daɗe.
Kawai.
Kowace gona girma.
Ita kuma yarinya da ka aurar da ita muna yi mata addu'a Allah ba ta.
Wallahi tallahi.
Amin. Amin.
Amma kuɗi na rantse daga nan. Ah, kana ina?
Ranka ya daɗe.
Tabba ba shi je ko ina.
Gaskiya.
Ranka ya daɗe. In ni ne saboda girman wannan masarautar. Masarauta mai kima da daraja tana ta saba maslahanta. Na yafi wannan kuɗin saboda.
To ai bai kamata ka yafe ba. Kuɗin ka fa kuɗin talakawa ne. Ka tsakura kuma ka ce ka yafe.
Kansila. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Shi mai mulki da mai attajirin mai kuɗi.
Gaskiya.
Haɗa kai ake yi da 'yan kasuwa da malamai a nemi zaman lafiya a gari.
Ni ma zan yi magana. Eh, ranka ya daɗe, na duba girman wannan masarauta kuma ina na kan makana kuɗi na ban yafe ba sai an biya ni. Sai ya bani kuɗi.
Alhaji.
Ye?
A yi haƙuri.
A kan me?
Yalla abin da na san ba kyauta ba. Ban yi kan na adalci ba. Mai da yarinya saniyar ta mai da ita kasuwa haja. Kai ta nan karɓo a can karɓo dan Allah dan annabi da kai. Ayi afuwa, ayi min afuwa. Ayi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba.
Wallahi ya ban tausayi ya sa jikina ya sanyi. Na yafi mar kuɗaɗen nan da nake bin sa.
Eh?
Na yafi mar.
Ya za ka ba da mu?
To sai na karɓo.
Ko ya yafe ko ka yafe ni ba zan iya yafe.
Nawa ne naka kuɗin ne?
Maƙudai ne.
Ba ka yafe ba?
A ban yafe
Ni ma ban yafe ba.
Ka ce ka yafe.
Ranka na yafe ban yafe ba.
Ka yafe?
Ranka ya daɗe.
Ɗau ɗaya.
Na yafe ranka ya daɗe.
Ka yafe. Ina me yake faruwa ne?
A ya zai mai da kai ƙaramin mutum. Kai da ce kuma ya yafe kuma ya ce bai yafe ba.
Ba ɗan yarinya ba ne ba?
A ni dan yarinya ne kai. Ai dan yarinya.
To abin da nake so a tafi a zauna lafiya. Tunda zance ya zo nan duk wanda ya yafe Allah ya saka masa da alheri. Wanda kuma bai yafe ba za mu sai da gonar a kirawo mutum a biya mutum hakkinsa. Kai kuma kai ka yawo.
Sai a
Amma ina Alhaji. Kowa so nake kai kansila kowa a ajiye makamai a nan.
Ranka ya daɗe a karɓa
Ai fara ta wuce haka ba muna.
Kai kawo nan. Kawo nan.
Icen tuwo ne wallahi.
A abin nan ne.
A
Kawo nan. Hadda tabariya. Saki mana. Saki. Kankarar rake. Ranka ya daɗe ji wannan aiki.
To yanzu tsakani da Allah irin wannan makamai haka.
Allah ne fa kiyaye. Wannan da an kwana uku yar gudu bala ba za ta ɗauka ba.
Wai da
Eh waje akan mutum ɗaya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.